Nura M Inuwa ya samu lambar yabo ta girmamawa wadda aka karrama shi da ita, wato dakta, sakamakon hazaƙarsa da kuma irin baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa a fannin waƙa. Mai sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na daga masana'antar Kannywood. Shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 48 TV. Da fatan za ku biyo mu har ƙarshen wannan shiri domin ku ji yadda za ta kasance. To amma kafin nan, kar ku manta ku danna kalmar nan ta alamar subscribe tare da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. Ta karin maganar nan da Hausawa suka ce mahaƙurci mawadaci, yau dai mawaƙi Nura M Inuwa ya kai matakin dakta wanda aka karrama shi da lambar yabo ta girmamawa a fannin waƙoƙi irin na soyayya da kuma waƙoƙi na faɗakarwa, kai har ma da waƙoƙin biki. Lallai haƙiƙa mawaƙi Nura M Inuwa ya cancanci wannan lamba ta girmamawa. To a ɓangaren shirin namu na yau, zaɓi gwaninka, muna tafi da mawaƙa guda huɗu wanda muke so ku yi mana comment da ɗaya daga ciki wanda waƙarsa ta fi burge ku a cikin waƙoƙin da ya yi. Na farko dai muna da mawaƙi Nura M Inuwa wanda kun riga kun san wane ne shi a ɓangaren waƙoƙin soyayya, wanda mai sauraro ka riga ka san cewa mawaƙin Allah ya masa fasaha ta ƙirƙira a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya da kuma waƙoƙi irin na faɗakarwa da kuma waƙoƙin biki. Idan ya kasance shine gwaninka, kai mana comment tare da liking a wannan bidiyo. Sai kuma mawaƙi na biyu, Umar M Sharif, wanda shi ma ya kasance ba baƙo ne ba. Kowa ya san shi a ɓangaren waƙoƙi irin na soyayya da kuma waƙoƙi na fim. Idan har ka kasance kana ɗaya daga cikin fans ɗinsa, to kai mana comment da kuma liking a wannan bidiyo. Sai kuma mawaƙinmu na gaba, wato Hamisu Breaker, wanda ya samu lambar girmamawa shi ma a shekara ta 2020 sakamakon waƙarsa ta Jaruma. Idan har ka kasance kana ɗaya daga cikin fans ɗinsa kuma mai bibiyar waƙoƙin wannan mawaƙi, to kai mana comment tare da alamar liking a cikin wannan bidiyo. Sai kuma mawaƙinmu na ƙarshe, wato Auta MG Boy. Auta MG Boy na ɗaya daga cikin mawaƙan da suka taka rawar gani a cikin wannan masana'anta tun daga shekara ta 2021 zuwa wannan shekara ta 2023. Idan har ka kasance ɗaya daga cikin fans ɗin wannan mawaƙi, to kai mana comment da waƙar da tafi burge ka a cikin waƙoƙinsa. Sannan kuma kar ka manta ka danna alamar liking a wannan bidiyo idan bidiyon namu ya burge ka. Hakika muna godiya da gudunmuwar ku sosai da sosai. To masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na zaɓi gwaninka, da fatan dai kun ji daɗin wannan shiri da muka kawo muku. Sai mun ƙara haɗuwa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Mun gode, ku huta lafiya.